Shin ya ga wannan suka ko kuma zargi da shi Professor Usman Bugaje ya yi ma jam'iyyar APC, ko kuma ce ya yi ma tsarin tafarkin demokradiyya da ya ga ake aiwatarwa a hali yanzu?
To, salamu alaikum Alhaji Abdullahi, salamu alaikum masu kallon mu. To, a gaskiya Professor Bugaje ya taso da batu na ganin tunanin cewa bisa irin tafarkin demokradiyya da wannan gwamnati mai mulki ke tahiya a kai, yana tunanin lalle lalle jam'iyyu na hamayya, wato opposition party, lalle suna fuskantar ƙalubale. Har ma ya ci gaba da cewa shi a ganin sa ma akwai yiwuwan ba za ma a yi kuri'a ko kuma a yi zaɓen 2027 ba. To, ni ina ganin wannan ra'ayi ne nashi. Mutum ne mai hangen nesa, mutum ne kuma mai nazari sosai game da al'amarin da ya shafi siyasa, mutum ne da ya bayan mukamai da dama da ya riƙe a baya, na kusa kusan nan shine da ya zama, ina jin, mai ba mu shugaban kasa, tsohon shugaban kasa shawara a al'amuran da ya shafi siyasa. To, amma ni gaskiya na dan saba ma wannan ra'ayi nashi, saboda ba dan wani abu, dalili ya ba da wasu dalilai nashi. Amma kafin lissafo wasu da na gani a cikin dalilansa, ina so in nuna ma 'yan Najeriya cewa Najeriya ya sha bamban da wasu ƙasashen Afirka. Kafin wannan gwamnati ta zo da irin nata tsarin da har yake ba mutane fargaba cewa ai akwai yiwuwa ma ba za a yi zaɓen ba. Ya tuna a ƙasar nan fa an yi wanda kusan kowa na shakkansa, na tsoronsa, yana kuma shige yana sanye da uniform ɗin soja a Najeriya ɗin nan. Shi ma ya so ya nashi iko ya ga ya zarce da shugabancin ƙasa, Allah bai bashi iko ba. Kafin shi mun ga shugaba Obasanjo, shi ma ya gwada ya zarce ya yi term na uku, shi ma Allah bai bashi iko ba. Kusan kowane shugaba idan ya hau sai ya so ya yi wani irin abu da zai so ya yi ra'ayin son kansa da tilasta ma al'ummar Najeriya kansa da kansa. To, wannan ma a zamanin da awareness, a sanin ci gaban siyasa bai zo ma 'yan Najeriya sosai sosai kamar yadda yanzu ɗan ƙauye ma yau ya san hakkinsa a siyasance.
ci gaba,
Shi yasa ai nake cewa fa zamani ya canza yanzu, ba za ka je ƙauye kai wa ɗan ƙauye ƙarya za ka kawo mishi famfon magi ko famfon madara ya tsaya jefa maka kuri'a, ko ka bashi magi da gishiri ya ci ba. Yanzu ma tunanin da ake za a kawo ɗin a sa ɗin kuma a ƙi a zaɓe ka ɗin, dama ai nasu ka ɗauka. Ka fahimta ko? So ni ina ganin duk da ya ba da hujjojinsa, ina ganin hakan bai yiwuwa ba ne. Amma kuma hujjojin da ya ba da har ya sa ya samu wannan fargaba zuciyarsa suna da tasiri. Yanzu misali, ɗaya daga cikin dalilin da ya ba da shine yawan wasa da gyare-gyaren kundin abin da ake kira electoral law, kundin zaɓe ko
Dokokin zaɓe.
Dokokin zaɓe, ka fahimta ko? Da irin lokaci-lokaci a ce an je an gyara wani abu kaza, an je an gyara wani abu kaza, da kuma irin lokutan da ake ɗauka a yi wannan gyaran. Ana dab da zaɓe sai ka ji an ce an samu matsala kaza, an yi gyara a guri kaza, an samu matsala kaza, an yi gyara a guri kaza. Shi musamman ya fi nuna hankali akan wannan. Ka fahimta ai? Kuma duk lokacin da ka gwamnati ta ɗauki constitution ko kuma kundin zaɓe tana mata gyare-gyare, to fa akwai wani irin maguɗi da take so ta yi wa kanta. Eh mana, ƙwarai ƙwarai. A yanzu ka duba misali ɗan gyaran da aka yi na kwanan da 'yan majalisa ba san cewa suna ɓurma ma cikin su wuka ba ne.
Wanne kenan?
Da ake maganan tunanin na 'yan majalisa da cewa wanda suka ɗauka cewa za su samu automatic ticket.
Oho, wanda shi shugaba Ahmed Bola Tinubu ya kwance musu zani a kasuwa.
Yawa, to ka gani?
Sun ɗauka cewa za su Eh.
Kaga shi ya mai amfani.
To.
A ya mai amfani man, tun gashi na an tattara an ce eh to a baka da abokan hamayya, mun baka automatic ticket, amma ka kawo wani a jam'iyyar APC, amma ka kawo wani ɗan bogi ya tsaya kusa da kai ko ya ce an yi an gama. Ai duk abin da ya faru kenan. Kai ka taɓa ganin kuri'a da za a ba mutum? To ka ga dai abubuwan da dama. So akwai misali kuma irin ba a taɓa samun zamani a demokuraɗiyya a Najeriya aka samu wata gwamnati da ƙiri-ƙiri a bainan jama'a take amfani da madafun iko na gwamnati take musguna ma 'yan siyasa kamar wannan lokacin ba. Sai mutum zai mamaki ce me yasa nake ci ana musguna? Yawa, yanzu misali duba, kai ka taɓa ji ana zanne lahiya wai gwamnati kawai ta zaɓi wani mutane daban wanda suna da hannu, direct stakeholders ne na zaɓe, a ce an ba su gidaje na miliyoyi haka kurum, wato alƙalan Najeriya?
To amma
Yau yau ɗin nan nake jin wani mai neman hakkin jama'a, wani sanannen lawyer a Najeriya, mai kare hakkin jama'a, sanannen lawyer a Najeriya, Femi Falana, yake cewa akan wannan gidaje da aka ba wa alƙalai a Najeriya zai kai ƙara gwamnati tarayya. Saboda mun sani cewa babu yadda za a yi, tunda ba sadaka ba ne, ba zakka ba ne, a ɗauki abu a ba mutum ba tare da ana tunanin shi ma zai mai da abin da ake kira payback ba.
Wato shi ma zai mai da biki, shi ma zai mai da biki.
Dole ya mai da biki.
Dole mai da biki haka mata ne aka yi anko, aka je aka yi miki, aka tattara miki abun biki aka baki, ake ma gobe zaki. To ai irin wannan ne. So yanzu haka yana nuna shirye
Shirye ba, wato ba gudunmawa bane.
Ba gudunmawa bane. A to gudunmawa ne. Kafin shi ya faɗa, shi yau da safe ya faɗa, ni ma yau da safe na faɗa, kuma duk lokaci ɗaya muka yi maganar nan a RICB. Ya ce shin babu profesoshi na jami'a ba sa buƙatar gidaje ne? Babu likitoci?
A'a, to ai kila a ce ai ba za ta yi gwamnati ta samar ma kowa gidaje kyauta ba. Saboda haka za ta iya zaɓen wasu kuma domin ta kyautata musu, kila saboda irin gudunmuwar da za su
ba da a saya a zaɓe ko?
A'a, bayarwa wajen ci gaban ƙasa.
Ai dama akwai gudunmuwar da za su ba da. Ai ka je gurin, ai dama akwai gudunmawar su. Yanzu idan aka ɗauka aka ba lecturerin jami'oi, su ba gudunmawar da suke badawa?
Ai ba lectureroji kawai suke buƙatan gidaje ba.
A to ai shine yake gaya maka. Me yasa sai alƙalai? Masu buƙatar gidajen suna da yawa. In haka ina zuwa.
Wai kila Bari in gaya maka wani dalilai da wasu ke badawa. Cewa irin wannan taimako da ake ma alƙalai ko aka yi ma alƙalai zai rage su saboda irin gudunmuwar da suka bayar wajen ci gaban ƙasarsu. Haka ne kawai za a iya hana su, ma'ana a tauye musu, wato a rage musu karsashi na cin hanci da rashawa, wanda kuma ni da kai da masu kallon mu sun san cewa cin hanci da rashawa yana daga cikin abin da yake kawo kancal a tsarin shari'a a ƙasar nan. Don ana ganin cewa mutum ya shekaru aru aru yana bauta ma ƙasarsa. Ana ganin cewa idan an zaɓi wasu, tunda gwamnati ba za ta iya ba kowane ɗan Najeriya miliyan 200 da wani abu gidaje ba, in aka zaɓi wasu suka samu, akalla za a ce ta taimaka musu.
To, amma kuma ka san muhimmancin alƙalai a siyasar Najeriya? Ka sani?
A
Yan Najeriya sun sani. Ina zuwa, an yi wata ba da
tushe uku ne. Tushe uku ne. Dama da gwamnatin zartarwa da judiciary, su ne masu shari'a.
Sai masu gudanarwa.
Masu gudanarwa su ne Sai shari'a, kuma sai masu shirya dokoki, majalisa kenan.
executive.
To kaga su murhu ɗaya ne daga cikin murhunan nan uku. Kuma ni da kai mun san cewa irin abubuwan da aka yi ma 'yan majalisa na ake ba su na taimako, wasu kansu sukan fito su fiye suka kawai sai su dinga ganin irin na Gudaji Kazaure, maimakon tsitsi za su dudurum dudum, alert na sauka a cikin handset ɗinsu saboda maƙudan kuɗaɗe suke gani a cikin handset ɗinsu wanda aka ba su. To kaga su alƙalai ba su da irin wannan daman. Kuma kaga yadda aka sai ma 'yan majalisan dokoki motoci zungura zungura na miliyoyin nairori aka ba su. Saboda haka dan su ma a cikin murhun nan guda uku, su kuma sun an ba su, tunda su aikin alƙalanci ne. Kana ganin kuma duk da haka dai sun yi laifi?
To na gode da kai da ire-iren ka in kuna ganin an dace, ka fahimta ko? Ni kuma abin da nake gaya maka, ai yanzu malaman lecturerin
jami'a ba wai ina maka kyara ba, wai ni da iri na muna tunanin.
ganin an masu irin wannan
A'a, tsaya tukuna, ai mu tambaya, ai tambaya ne maka, tsaya ka ji. Ai tambaya nake, ba wai ina nufin duk abin da ne maka tambaya ni matsauna kenan.
Shine nake mai da martani.
To ka ce ni da iri na.
To irin masu wannan tunanin, masu ba da wannan dalilin. Ai su ma malaman jami'a akwai wanda ake samu su da irin wannan, wasu ma sai su gurɓata 'ya'ya mata, sai sun ga mata sannan su ha jaridu a jarabawansu. Ka fahimta ko? Wasu ma su ma suna wasu ma ba a cikin gidan haya suke. A cikin lecture ina ga maka akwai doktoci da suke gidan haya.
Me yasa ake bada misali da lecturer?
Ba su kaɗai ba, ai yawa ga maka da yawa. Da yawa, da yawa. Akwai 'yan sanda.
'Yan Najeriya.
'Yan Najeriya. Ka fahimta ko? Akwai ordinary ma'aikatan gwamnati, civil servant, an san su. Sun daɗe suna bauta a ƙasar nan. Ai su ma ana zargin su, ana ba su cin hanci. Ko su a su ci gaba da cin hancin su, alƙalai da ba su yi. Ma'aikatan gwamnati a so shekaru shekaru aro aro ana zargan ma'aikatan gwamnati da karɓan cin hanci. Kai ka ce wai ana gudu ana taimakon alƙalai.
Eh, ana gyara musu ko
A taƙaice dai Alhaji, abin da nake so in gaya ma 'yan Najeriya shine, ka fahimta ko? In muddin har gwamnati mai shi za ta cire ɓangaren alƙalai da ainihin hukumomin zaɓe da ba su gidaje da filaye, saboda kai a nan mun san a ƙasar nan an ɗauki filaye an ba ma'aikatan INEC, manya-manyan daraktocin INEC. Mutum ɗaya fito ya fasa kwan ya ce shi ban da shi.
Tabbataccen magana ne kuma.
Tabbataccen, ba duk Najeriya har jaridu sun ɗauki wannan bayani ba. Ka fahimta ko?
Ita kuma wani kutu ta karyata ba kuma.
A to ni har yanzu ban sani ba ko wasu, ni har yanzu ban ji inda aka bada clarification da kyau akan da yadda zai gamsar da al'umma ba. So irin waɗannan dalilai da dama shi yake sa 'yan Najeriya suke tunanin anya za a gudanar da zaɓe da wala suke ganin kamar da wulaken.
Da walakin kenan kake
Ka fahimta ko?
Goro cikin miya.
Eh kenan. Sannan idan ka duba kuma yadda ake takura ma jam'iyyun siyasa, Ko kila da hannun gwamnati ko ba gwamnatin, dole dai mutane su zargi cewa kamar da hannun gwamnati, saboda so da yawa zaka ga hukumomin gwamnatin da su ake takura ma gwamnati. Misali, yau nan zaka ji jam'iyya ta shiga kotu, gobe an ce a yanke hukunci, an ce yanzu ba komai, su zai su taho, sai sun kama hanya za su fara tunanin yin kamfen ɗinsu, sai a sako musu wani bullet ɗin.
Wato sai a sako musu wani
Eh, wani gadan zaren kuma sai ga an ƙara tarwatsa hanya. Yanzu a taƙaice, wayannan manyan jam'iyyun siyasa da ake tunanin za su iya fafatawa da jam'iyya mai ci, babu wanda ta gama shiryawa akan kamfen da za a fara a August ta zagaya Najeriya tana kamfen al'umma, saboda fitinu kaɗai ya ka mamaye ta da su ya ishe su.
Waye wai mamaye ta da su?
To,
Wa ake zargin yana mamaye ta da fitinu?
Kaso mafi yawa dai na 'yan Najeriya suna gani kamar gwamnati mai ci kuke ake cewa ko gwamnati mai ci da hannunta ake wata.